Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanan labarai.
To baba, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ci zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar jiya Talata a faɗin ƙasar. Sojojin Ukraine sun ce sun kakkaɓo jiragen yaƙi marasa matuƙa da dama da Rasha ta kai musu hari da su. Sannan gwamnatin haɗaka ta Jamus na fama da bambancin ra'ayi kan batun tattalin arzikin ƙasar.
To madalla, kanan labaran kenan kamar yadda ka ji a kanan labarai.
It is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened.
Tsohon shugaban ƙasar Amurka kuma zababben, wato sabon zababben shugaban kasa kenan, Donald Trump yake mika godiyarsa da wato girmamawa da Amurkawa suka mai na ya sake jagorantar su. To koya Trump ya kai ga samun wannan nasara, abin da wani mai fashin baki ke cewa.
Ina ji saƙon Democrats ne ko kuma saƙon ita Kamala ne, ina ji mutane ba su gamsu da shi ba. Batun masu shigowa Amerika ta barauniyar hanya, batun economy din Amerika da kanshi.
Muna kuma ɗauke da martanin jama'a game da zaɓen na Amurka daga Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafi da shirin zamantakewa na Zainab Babaji, wanda a yau shirin ya mai da hankali kacokan akan zaɓen na Amurka da kuma nasarar da Donald Trump ya samu. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum masu saurare, da fatan auna lafiya, ga labaran. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya kada mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris, ya samu wani sabon wa'adi na shekaru 4. A wata irin takarar da aka yi matuƙar kankankan, zuwa yanzu Trump ya samu maki a ƙalla 277 daga cikin jimlar maki 538 da na cin zaɓen a tsarin kasafta maki ko electoral vote a zaɓen da aka gudanar jiya Talata, wanda ya bashi rinjayen wannan kasafin ƙuri'ar da ake buƙata, inda ya zama shugaban Amurka na farko da ya ci zaɓe sau biyu amma ba a jere ba tun daga shekara ta 1890. Harris, 'yar takarar jam'iyyar Democrat wadda ta shiga takarar daga baya bayan da shugaba Joe Biden ya janye a watan Yuli, ta yi yunƙurin zama mace ta farko da ta shugabanci Amurka. Trump ya ayyana nasararsa tun da asibahin yau Laraba, yana mai gode ma magoya bayansa a wani gangami a Florida.
Frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like
Trump ya ce wannan wata mashahuriyar tafiya ce wacce babu wanda ya taba ganin irinta, kuma a gaskiya wannan na yi imanin cewa ita ce tafiyar siyasa mafi girma a kowane lokaci, a cewarsa. Yau Laraba rundunar sojin Ukraine ta ce ta kakaɓo 38 daga cikin jirage marasa matuƙa 63 da Rasha ta cillo su a wani harin da ta kai musu da daddare. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce ta cafko jirage marasa matuƙan ne a sararin saman Cherkasy da Kaniv da Kirovohrad da Kyiv da Mykolaiv da Odessa da Sumy da Zhytomyr da kuma Zaporizhia. A nata ɓangaren kuma, ma'aikatar tsaron Rasha yau ɗin Laraba ta ce sojojinta sun lalata wasu jirage marasa matuƙa na Ukraine guda biyu. Yau Laraba Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba da rahoton karuwar noman tabar samaye ta opium a Afghanistan da kashi 19 cikin 100 a shekara ta biyu da kama mulkin Taliban mai ragaggen iko ta haramta ta'ammali da tabar. To amma har yanzu yawan noma, wato wannan tabar, yawan noma wannan tabar bai kai yadda aka gani ba a baya. Wannan sake karuwar na zuwa ne bayan raguwar bazata da ta yi da kashi 95 cikin 100 a shekara ta 2023, lokacin da hanin ya kusa kaiwa ga kawar da noman tabar kwata-kwata a akasarin sassan wannan matalauciyar ƙasar ta kudancin Asiya, wadda ta daɗe da zama ƙasar da ta fi kowace samar da kayan hada tabar iblis a duniya.
Bisa ga wannan rahoton, wannan ya fito ne daga wato ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da batutuwan muggan ƙwayoyi da kuma manyan laifuka, wato UNODC a taƙaice. Taliban ta haramta noman kayan maye a faɗin ƙasar tun a watan Afrilun shekara ta 2022, 'yan watanni bayan dawowarta kan gadon mulki a Afghanistan, wanda ya kai ga matuƙar raguwar noman tabar samayan sosai.
To an jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan, bari mu fara buɗe taskar rahotanninmu daga jihar Ikon Najeriya, inda wakilinmu Babangida Jibrin ya jiwo mana martanin wasu 'yan Najeriya akan zaɓen Amurka da kuma nasarar da shugaba Donald Trump ya samu a fafatawa da yi da mataimakin shugaban ƙasa Kamala Harris.
Malama Suzinatu Kure wata 'yar Najeriya ce mai goyon bayan Kamala Harris da kuma ta bayyana mani yadda ta ji da wannan zaɓe.
Wannan zaɓen dai, abin da muka gani gaskiya, Allah dai kawai yayi nashi. Tun dama da na yi magana jiya, na ce wannan zaɓen zai zama mai dan miskila kaɗan, because damu mutane da yawa shine wani opponent ɗin Demokradiyya Party ɗin nan, Kamala, number one, ita na mace ce kuma babanta baki ne. So har yanzu akwai 'yan America da suke da wannan kiyayya ma bakaken mutane da suke ganin kamar ba za su iya su shugabance su ba. Kuma na biyu, na mace ne. Wannan abin da ya faru a jiya, tsakanin jiya da yau a zaɓen nan, ya faru da Hillary Clinton, so ba kamar sabon abu ba ne a gurin mu, kuma wallahi bai zama mana abun mamaki ba.
To koya sauran 'yan Najeriya suka ji da wannan zaɓe? Kwamrar Musa Jika mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama ne kuma goyon bayan Donald Trump.
Akwai darasi da yawa wanda ike 'yan siyasanmu na Najeriya su fahimta su kuma gane, sannan kuma sai su fahimci yadda ake gudanar da demokuraɗiyya. Ni ra'ayina dama na fi son shi Donald Trump ɗin ya ci zaɓen, ba don komai ba saboda muna ganin cewa za a samu mafita da kuma maslaha akan wannan yaƙe-yaƙe da ake, ana zubar da jinanan mutane, kuma babu mutunta bil'adama, ba a san kuma hakkin shi ba, ba a san kuma mutuncinsa ba, saboda bambancin jinsi ko bambancin kabila ko bambancin addini.
Sanin kowa ne dai zaɓen na ƙasar Amurka na bana ya fuskanci sabanin siyasar duniya daban-daban, kama daga yaƙin Ukraine da Rasha da na Isra'ila da Larabawan Gaza da Lebanon da bakin haure da kuma batun tattalin arziki. To kowane tasiri hakan ke da shi a ƙasashe irin su Najeriya? Tambayar kenan da na yi wa masanin tattalin arziki da saka jari a Najeriya, Dr. Dauda Muhammad Kwantagora.
Kaga kamar shi kalaman da ya yi na neman zaɓe, yana goyon bayan masu harkan crypto, yana goyon bayan kaza, yana goyon bayan kaza. To wanda yake ya san cewa matasa da yawa suke da kura kuma suna wayannan abubuwa, babu mamaki wannan kalamai ne na siyasa. To yanzu idan kuma ya shiga aka rantsar da shi, ya zauna ya dubi tattalin arzikin American gaba ɗaya da kuma alakan tattalin arzikin American da wannan ƙasashe masu tasowa da kuma su masu harkan crypto ɗin nan, babu mamaki kaga ya canza daga jawabin shi na siyasa na neman kura da kuma a aikace abin da ya tara ƙasa.
Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
A gaida Babangida Jibrin da wannan rahoton. Ana tare ne dai da sashen Hausa na Muryar Amurka kai tsaye. Yanzu kuma ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, a Turkiya masu sauraron gidan rediyon Açık Radio na nuna bacin ransu bayan da hukumomin kula da kafafen yada labarai suka soke lasisin gidan rediyon mai hedikwata a Istanbul. Gidan rediyon na Açık na ya shafe shekaru wajen 30 yana ƙoƙarin ɗike baraka a ƙasar. Masu tsokaci na cewa wannan mataki da aka ɗauka kansa wani ɓangare ne na wani faɗaɗɗen matakin da gwamnati ke ɗaukawa kan kafafen yada labarai. Wata mai sauraren gidan rediyon na Açık mai suna Elif Unal da wani mai sauraren gidan rediyon shima mai suna Mete Atatürk, waɗanda ke sahun masu zanga-zangar, sun yi bayani. Elif Anul ta ce:
Açık Radyo is important because it's a cultural hub and also it's a political.
Elif ta ce gidan rediyon Açık Radio na da muhimmanci saboda mahaɗar al'adu ne kuma mai taimakon ƙungiyoyi da 'yan raji da dama a siyasance. Shi ma Mete Atatürk ya ce:
From one side, of course, it's a shock. From another side, it's Not unexpected given the way.
Mete ya ce ta gefe guda lallai kam hakan ya kaɗa mu, ta wani gefen kuma hakan bai zo mana da mamaki ba ganin irin alƙiblar da ƙasar ke fuskanta. Ana daɗa fuskantar rashin damar faɗin albarkacin baki kuma akwai ƙaruwar danniya a tunanina a ƙasar.
A gaida Ibrahim da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. A jamhuriyar Nijar, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum sun fara bayyana matsayinsu dangane da zaɓen Amurka na jiya Talata, bayan da aka ayyana ɗan takarar jam'iyyar Republican Donald Trump a matsayin wanda ya nasara a fafatawarsa da Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat. Suna masu ayyana Trump a matsayin wanda ya nuna jajircewa don ganin ya cimma gurinsa na shimfiɗa manufofin siyasarsa, wanda a wani lokaci da Amurkawa ke buƙatar sauyi. Daga birnin Yamai, Suleiman Mumuni Barma ya aiko mana da ƙarin bayani.
Wannan galaba ta Donald Trump manuniya ce da a fili ke fayyace mahimmancin masu kada ƙuri'a a mulkin demokradiyya, in ji Abdurrahman Alkasum, mai sharhi akan al'amuran siyasar duniya, wanne yake cewa karɓe shugabancin ƙasa daga hannun Democrat don mayar da shi hannun Republican abu ne da ke jaddada wayewar talakawan Amurka kan maganar zaɓe.
Al'umma Amurka su suka san inda kansu ke ciwo, kuma su suka zaɓen ma kansu abin da ya dacewa da su. Kuma wannan shine ake son ya kasance a kowace ƙasa ta duniya. Ya kasance al'ummomi suna ya zaɓen ma kansu tsarin da suka gani ko mutumin da suke ganin shi daidai da ta su.
A kana ganin a yau Donald Trump shine ya fi cancanta da ya shugabanci Amurka a bisa la'akari da yanayin da ake ciki a yau game da tafiyar siyasar duniya?
To gaskiya ana iya cewa wani mutum ne wanda ya iya, saboda kuma ganin abin da ya can baya bisa magana samo da ayyukan yi da tattalin arziki da wasu abubuwa, shi yasa kin yanzu kuma suka ƙara bashi yarda. Idan ma ana iya cewa kawai ɗora ne za yi daga inda ya tsaya ko daga abin da ya iya, ko su ƙasashen Turai ko na Afirka ko su ƙasashe wanda ke suka shi, kawai ina ganin kowa ya iya da nashi, kowa ya iya da abin da ke gaban shi.
Akwai wani abin da kake ganin ya kamata nahiyar Afirka ta jira daga shugaba Trump, duk da cewa a wa'adin da ya yi na farko a shekarun baya an yi ta zarginsa da cewa bai ɗauki Afirka da wani muhimmanci ba?
To ai ba shugaba ba ne na Afirka, shugaba ne na Amurka. Amurka suka zaɓi shugaban su ya jagorance su. To kenan ita ma Afirka kuma kowace ƙasa in ta zaɓi shugabanta ya yi mata aiki, ita za ma aiki. Ba yiwuwa ku zaɓi shugabanku kuma ya ma wata ƙasa aiki. Kuma zai kasance wauta idan ana tunanin wata ƙasa ta zaɓi shugabanta kuma wasu al'ummomi suna nan gehen duniya suna jira su za ma aiki ko su za ma amfani.
Babban editan jaridar L'Independent Plus Jahar Maman ya ɗora alhakin faduwar Kamala Harris a wannan zaɓe kan wasu kurakuran da ya ce gwamnatin Joe Biden ta tafka a ciki da wajen ƙasar. Yayin da Donald Trump ɗan takara ya samu karɓuwa a wajen wasu masu bakin faɗa aji.
Trump ya samu manya-manyan masu kuɗi na Amurka wanda suka hito suka zuba mishi kuɗi, kuma suka hito kwansu da kwalkwatarsu suka bi shi sau da ƙafa aka yi ta yaƙin zaɓe tare da su. To kaga wannan abin ana iya cewa ya gyara shi. Na biyu, yaƙin Ukraine da Rasha ya taɓa kasuwanci da arziki a duniya. To wannan abin shi kanshi Amurka bai barta baya ba. Akwai nazari ma da ya nuna a lokacin mulkin Trump kamar kasuwanci ya yi haɓaka a Amurka. Idan mai mulki ya ce ya ko kashin waɗa shari'a a Amurka ita kaɗai ba ta isa, sai ka haɓaka kasuwanci. Sai zaman kashe wando an ga ya rage sosai. Darasi na fari shine duk mai iko sai ya aiki da menene talakan shi suka hi karkata, menene suka hi so a gyara musu.
Yanzu kam hankula sun karkata wajen ganin yadda za ta kaya a wa'adi na biyu na mulkin Donald Trump, a yayin da al'ummomin ƙasashen duniya ke fatan ganin ƙasar Amurka ta taka birki wa kashe-kashen da ake zargin gwamnatin Democrat da rufe ido kansu, wato yaƙin Isra'ila da Falasɗinu da wanda Rasha ta shafa shekaru tana gwabzawa da Ukraine, kamar yadda a ɗaya gefe nasarar ta ɗan takarar Republican ka iya tada hankulan bakin haure a Amurkar. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Suleiman Mumuni Barma da wannan rahoton.
A yayin da masu sharhi ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu a kan nasarar da tsohon shugaban Amurka Donald Trump kuma sabon zababben shugaban ƙasa ya samu, na tuntuɓi Muhammad Mada, tsohon shugaban al'ummar Afirka a birnin New York, ko menene abin da ya kai Donald Trump ga samun wannan gagarumin nasara, sai ya ce.
Ina ji saƙon Democrats ne ko kuma saƙon ita Kamala ne, ina ji mutane ba su gamsu da shi ba. Abu biyu ne ni a ra'ayina. Na farko, batun su masu shigowa Amerika ta barauniyar hanya. Su ne wannan, wato shi ne issue na farko ina ji wanda ya kada ita Kamala. Na biyu shi ne batun wato shi economy din Amerika da kanshi. Yanzu haka yawancin jama'a an ka shiga misali supermarket da $100, abinda da za ka sai yanzu in ka shiga da $100 ba zai ishe ka sayan wannan kayayyakin ba. So shi ni a ra'ayina wannan abubuwa biyu shine wanda ya kawo sanadiyan shi Donald Trump ya lashe zaɓe, saboda yawanci na gani cewa wato idan shi ya zo wataƙila abubuwa sun yi sauƙi, kuma yanda mutane ke shigowa ta barauniyar hanya shi ya tsare waɗannan hanyoyin.
To bari mu duba ina makoman irin waɗannan su mutane da suka biyo ta barauniyar hanya suka shigo Amerika, ina makomansu a wannan sabuwar gwamnati ta Trump?
To, ai in ka duba shi dama ya riga ya faɗi wai shi ya zo, in Allah ba shi nasara, zai wato duk waɗanda suka shigo duka ta barauniyar hanya shi zai sallami kowa ya koma ƙasar shi. Kuma abu ne da yake zai iya ya yi kuma zai iya aiwatar. In ka duba na farko, zuwan shi na farko ya ce in ya zo zai sa wall, katanga kenan, ya hana mutane shigowa. To ya yi wannan duka. So shi abu ne da yake tun da ya faɗi akwai alamu zai yi, kuma da yake mabiyan shi sun dinga bashi wato ra'ayi ya cika alkawali. So abu ne da yake da damuwa mun a wurinmu, yake da damuwa sosai, saboda akwai mutane da dama da suka shigo da yake sun zo neman halali, su ba su iya su.